A cikin Gwamnan Printing ingantaccen aiki yake samuwa. Zuwan DJ Abba Rufa'i, Gwamnan Printing na yaɗuwa, kowa na da ikon ya kawo aiki za su yi mai
Ƙoƙarin da kuke yi yana yaɗuwa.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Kowa ya kawo ayyuka na ciki.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
DJ Abba Rufa'i Gwamman Printing.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Cigaban da ka baiwa jiha muna godiya.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Wannan printing za ku samu ciki.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Ingantaccen aiki suke yi ciki.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Kayan aikin zamani ga suna.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Sunana Abubakar Ahmad Rufa'i Musawa, Director General na Government Printing Press Department. Alhamdulillah, alhamdulillah, kusan yanzu muna da wata 4 zuwa 5 da zamana wannan shugaba na wannan ma'aikata. A lokacin da na zo na karɓi wannan ma'aikata, kusan zan ce na karɓe ta babu ko kwabo a cikin account ɗinta. Kuma kaga ma'aikata ce wadda ita take generating ma jiha revenue, wadda take samu ma jiha kuɗaɗen shiga. So daga lokacin da na ansa wata 5 ɗin da na gaya maka zuwa yanzu, aƙalla aƙalla kusan akwai percentage da ake cewa an ba mu target na ga abin da zaka ba da duk shekara. So aƙalla cikin hukuncin Allah yanzu muna gab da bugun 50% na abin da aka bani in ba da duk shekara. Kuma ma'aikata ce wadda ba wai iya ayyukan gwamnati kaɗai ake yi ba. Dan saboda waɗansu da dama za su an ce government printing, government printing, government printing. Sai su ɗauka cewa a'a, ai gwamnati kaɗai ke da damar da za ta dinga kawo aiki. Duk da kuma ƙwararrun ma'aikata da nake da shi da kuma mashinan da muke da su. So mutane suna tsoron wannan su kawo aiki. So ma'aikata ce wadda banda gwamnati, kamfanoni, ɗaiɗaikun mutane za su, 'yan kasuwa da dai sauransu za su iya shigowa, ƙungiyoyi za su iya shigowa su ma su kawo ayyukansu.
Gwamnati ce ba kaɗai da ku 'yan ƙasa.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Kowa na da damar ya ba da aiki ciki.
Gwamnan Printing na ƙoƙari.
Kuma za a yi mai aiki ya yi gamsuwa.
Gwamnan Printing na
A bisa jagoranci na ƙwarai da nake samu na shi mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da haɗin kai da goyon bayan da yake bani, cikin ikon Allah na kawo abubuwa sauye-sauye da dama. Wanda kamar yadda na gaya maka farko da na shigo ba ko naira a nan, but amma irin haɗin kan da ya bani na cewa duka ayyukan ma'aikatan gwamnati da ake yi na buga takardu da sauransu, in dai magana ce ta shafi printing, ya rubuta takarda aka rarraba ma duka wannan ministry da department da agency da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina. So wannan canji yana daga cikin abin da waɗanda sun shekara da dama suna neman a ce gwamnati ta ba da dama ana yin irin wannan. But amma cikin ikon Allah daga zuwa na, gwamna ya bani haɗin kai da goyon baya domin ciyar da jihar Katsina shine gaban shi. Ya ce to a tabbatar da duka ma'aikatan nan sun dinga kawo aiki na wurin domin gwamnati ta dinga samun kuɗaɗen shiga ta nan ɓangaren. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai kasan yanzu muna wani kusan zamani ne, akwai abubuwan da akwai su da yanzu kuma ba za su iya aiki ba. Ma'aikatan ma kusan irin ma'aikata ne wanda na inherit, na gada can da sun daɗe suna aiki. So yanzu irin technology da ake da shi, irin mashin da ya kamata a amfani da su kusan ba su da ƙwarewa. So cikin ikon Allah shigowa ta nan wurin na shigo da waɗanda suna da irin wannan ƙwarewai ta yadda za su yi amfani da mashinan na zamani wanda za su tafi daidai da zamanin da ake ciki. Na shigo da su waɗannan ma'aikatan, da na shigo da su wannan tsofaffin ma'aikatan da muke da su, wanda akwai abubuwan da mashin ke yi amma su saboda ƙwarewarsu da hannu suke yi. So wannan sabbin ma'aikatan da shigo da su suka zo suka ba su wani horo na musamman wanda su ma da waccan ƙwarewar tasu da wannan sabon horon da aka samu na musamman suka san abubuwan da ya kamata a ce na zamani sun sani. Wanda dalilin taimakon wannan ya sanya duk ayyukan da ka sani tun daga billboard, banner, souvenirs, littattafai da wane ne, duk abin da ka sani yanzu Government Printing Press na Katsina tana yi, tana da kuma masu yi. Biyu kenan. Na uku, akwai mashinan da na shigo nan da damansu ba sa aiki.
Amma cikin ikon Allah, ana ganin ma kamar sun yi condemn, an yi waye, an yi watsi da su, waɗansu ma sai shara. Na zauna na duba, da yake Allah ya sa shi mai girma gwamna mutum ne wanda ke jiha ce gaban shi, kuma sai ya kasance mu ma ba za mu ce wani abu ba, amma ya zaƙulo mu wanda mu ma babban target ɗinmu shine ya kasance jiha ta ci gaba. Sai muka kalli to da jiha ta fara kashe kuɗi ma yanzu na sayan waɗansu mashina. A waɗanda muke da su, bari mu fara ganin ma ta ya za mu yi da su. Da haɗin kan da shi mai girma gwamna yake bani, na samu waɗannan mashin da nake da su, na gyara su, wanda za ka sanya musu waɗansu injina ko waɗansu nau'i na wani abu wanda zai kasance ya taimaka an gyara su sun tafi da daidai da zamani, su ma ne masu. Inda yanzu haka za mu iya zagawa da kai, akwai ayyuka da ake wanda da an shekara 15 ba a yi a nan ma'aikatai, amma yanzu ga can ana yi. Kaga wannan uku kenan. Bayan haka akwai mashina da in za ka juya nan bayan ka ga wani sabon mashin nan wurin, shi ana ce mashi DI, Direct Image Printer ce, wadda a nan gidan babu ita, ita ma ta fi shekara 10 zuwa fiye da haka ma ba su da irinta. Amma da haɗin kai da nake samu ne mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sa yanzu mun sayi ita wannan sabuwa ce fil a leda. Muka yi odar ta daga ƙasar waje aka kawo mana ita nan wurin. Bayan ta mun sayi guda biyu, wannan ita ma bata daɗe da zuwa ba ne ba, shi yasa ka ganta nan ana testing ɗinta ne kuma ana waɗansu aika da ita nan wurin. For now kafin sauran wuraren da za mu moving ɗinta mu kai ta, shi yasa ka ganta nan wurin. Akwai guda biyu da ke printing department, su ma za mu zaga ka je ka gani. Su ma da taimakon gwamna shi Malam Dikko Umar Radda da haɗin kansa ya sa muka mallake su domin mu tafiyar da ayyukanmu daidai da zamani. Bayan nan akwai mashina da muke da su na buga riga, t-shirt da kuma irin kofuffukan nan na zamani. Su ma cikin ikon Allah mashinan da da huluna pressing cap, mashinan da babu su. But amma cikin ikon Allah da haɗin kan shi Malam Dikko Umar Radda, mai girma gwamna, mai gidanmu, adalin gwamna, ya sanya waɗannan mashina yanzu gwamnan printing tana da su. Kaga duka waɗannan abubuwan da lissafo maka, kamar yadda na gaya maka, ba sai wanda ke aikin gwamnati ba ko gwamnati kaɗai za ta iya kawo ayyuka in dai haka na da irin waɗancan mashina. Zai kasance cewa kowa da kowa in yana buƙata a mai riga ko a mai t-shirt ko dai a buga mai wani abu, zai ɗauko ya kawo nan wurin. So waɗannan suna daga cikin ci gaban da aka samu. Akwai ci gaba na ƙarshe, ko kuma ban ce na ƙarshe ba, amma akwai wani ci gaba wanda shi mai girma gwamnan irin ra'ayin shi ne, shi ma still muka ƙara kawowa, saboda duk abin da muke yi yana tafiya daidai da shawarwarin shi mai girma gwamna. Matasa kada su zaman banza. Ma'aikatan da muka tadda nan wurin mutum 18 na tadda. Amma yanzu ba casual staff. Amma yanzu ina da casual wanda nan gidan ke biyan su, ba gwamnati ke biyan su ba, da ɗan abin da ake samu mutum 21 wanda su sun san me suke yi, su kuma suna da experience. Na farko su koya ma ma'aikatan wani abu. Na biyun aiki ya taso su ma still za su shiga a yi tare da su. Kaga ina da ma'aikata 19 wanda state government ke biyan su. Ina da mutum 21 waɗanda idan aiki ya taso ba ɓata lokaci, ba jira, ba komi da komi, za mu sauri ya kasance cewa an yi shi cikin ƙwarewa, an yi shi cikin iyawa, an yi shi kuma mai kyau cikin lokaci wanda idan ka kawo aiki za a yi shi a baka. So kaga shi ma ta ɓangaren zaman banza mun rage ma waɗansu matasa, mun rage ma gwamnati matasa masu zaman banza wanda mu nan ɗan abin da muke samu da shi ne muke amfani muke biyan su.
Magana ta firintin karku yo damuwa.
Ƙoƙari. Gwamnan firintin na ƙoƙari.
Duk kalar da kuke so za ku samu ciki insha Allah.
Gwamnan firintin na ƙoƙari.
A cikin gwamman firintin ingantaccen aiki yake samuwa. Zuwan DG Abba Rufa'i gwamman firintin na yaɗuwa.
To alhamdulillah, kusan shekarun da suka rage ma mai girma gwamna a ɓangaren wannan ma'aikata, insha Allahu a yanzu kusan mu muka ɗan ma dakatar da wani abu. Cewa mai girma gwamna kada ya kashe kuɗin shi yanzu, ya bari mu wata 6 zuwa shekara 1. Sannan in muna buƙatar tun daga gini daga waɗansu sabbin mashina da ake kawowa na zamani, muna da su guda huɗu wanda idan ka kawo su ina gaya maka maganar wai masu ma aiki waje. Ma'aikatan printing da ke da kwai wanda ke da shagunan printing ko kamfanoni na printing a waje. So waɗannan mashinan nan da shekara 1 ko kafin shekara 1 Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda za ta kawo su. Idan ta kawo su, duk wani mai printing da ke cikin Katsina ko jihar Katsina, to da ya ɗauki aiki ya tai Kano ko Kaduna ko Lagos ko ƙasar waje a yo mashi. To muna tsammani, muna sa rai a yanda mai girma gwamna ya mana bayani, muna sa ran nan da ɗan lokaci za a kawo ire-iren waɗannan mashinan wanda za su tafi daidai da zamanin da zai kasance cewa baka buƙatar kai ta waje ka je ka yi aikin printing, sai dai ka shigo, illa iyaka ka shigo cikin gwamnan printing ka samu sauƙi, ka samu kuma aiki mai kyau. So muna kyautata zaton wannan insha Allahu ba ma sai shekara 2 ta yi ba. So a shekara 2 kuma muna son mu shiga tsara a arewa maso yamma cewa dukkan muna duka jihohin da ke arewa maso yamma baka da state ɗin da ta zarce kowace state kayan aiki na printing. Insha Allahu wannan shine target ɗinmu.
Kuke kake ma Malam Dikko Umaru Radda a
A kan batu da ya shafi umarni da shi mai girma gwamna ya ba da na tabbatar da ma'aikatu suna kawo ayyukansu a wannan ma'aikata taka. Akwai wani ƙoƙari da kai na ganin cewa ka ziyarci su shugabannin wa'annan ma'aikatu domin tattaunawa da su da kuma neman goyon bayan su akan wannan umarni na mai girma gwamna? Wani hali ake ciki yanzu a da kuma irin sauran yunƙurin da kake da shi na gewayawa sauran ma'aikatun don neman haɗin kansu bisa ga wannan umarni?
To alhamdulillah ɗan jarida, wannan tambaya na ji daɗin ta. Ka san idan aka ce ma mai girma gwamna, to ai magana ta riga ta ƙare. Dukkan mu gaba ɗaya ƙarƙashin shi muke. Kuma da kanshi ya rubuta takardar nan ya ba da aka raba ma'aikatu cewa duka ayyuka na gwamnati a dinga kawo su. So bayan wannan takardar ta je mashi, ta je ma kowane ma'aikaci a teburin shi, da daman su waɗansu mun yi communicating, da daman su wasu sun zo, waɗansu mun je. So ka san aikin printing ɗin dama ma'aikatu da dama tasowa tasowa yake yi. Waɗanda ba su zo ba mun tabbatar da insha Allahu suna hanya. Waɗanda suka zo su ma sun ji daɗin ayyuka da muke musu, kuma sun ƙara ba mu tabbacin cewa yanzu insha Allahu sun wancan ayyuka da suke kaiwa waje dama rashin cewa nan za a iya yi ne. Kuma yanzu sun zo sun yi, kuma sun ga sauƙi, kuma sun ga aiki mai kyau da ƙwari da kyautatawa. So su ma sun ƙara ba mu tabbacin cewa za su ci gaba da kawo ayyukansu, ba ma iya na gwamnati ba, nasu na ɗaiɗaiku ma idan sun taso. Wanda ba mu zaga ba tunda muna ƙoƙarin mu je mu sada zumunci mu gabatar da wurinmu, saboda ka san nan kamar kamfani ne sai ka nemo aiki. So su ma insha Allahu wanda muka je za mu iya ƙara koma waɗansu ma, saboda na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Wanda ba mu je ba su ma insha Allahu muna kan hanya saboda yanayi na ayyuka, su ma insha Allahu za mu je. Akwai da dama wanda ma ba mu je ba suna ta kawo mana aiki, suna ta kawo mana aiki, suna ta kawo mana aiki, amma za mu da. But amma za mu ci gaba da yunƙurin zagaya. Ka san wani lokaci sai kana tunatarwa sannan za ka samu abin da kake so. Kuma ɗan kasuwa, ita kasuwa da talla aka santa. So dole sai mun dinga zazzaga muna yin talla.
Kamar shugabannin ƙananan
Waɗanda suka shigo yanzu su wane shiri?
To alhamdulillahi, ita ma wannan tambaya tambaya ce wadda ta zo daidai da ya kamata a yi ta dama. Shugabannin ƙananan hukumomi, kamar wannan takarda da mai girma gwamna ya ba da, su ma ta samu, kasan akwai kwamishina na da ke kula da wannan ƙananan hukumomi. Shi ma ya haɗa man zama da su tun suna kamfen da kuma bayan sun gama, bayan sun ci zaɓe, sun tabbatar mana da cewa insha Allahu ayyukansu za su dinga biyuwa ta nan wurin. Misali yanzu haka ƙaramar hukumar Katsina ita ce ƙaramar hukuma ta farko wadda ta shigo ta fara kawo mana aiki. So daga nan sai sauran ƙananan hukumomin su ma da ke biye da ita. Sai ƙaramar hukumar, sorry kada a ce na yi son kai, Musawa Local Government.
Jibiya ma ta zo. Daga ƙarshe menene fatanka ga shi mai girma gwamna?
To alhamdulillah, babban fata na shine mai girma gwamna adali shine Ubangiji Allah ya sa waɗannan ayyuka da ya ɗauko na raya jihar Katsina gaba, Allah Ubangiji ya bashi ikon gamawa lafiya. Allah Ubangiji ya taimake shi, ya kare shi da dukkan sharrin abin halitta. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, wannan gwamnati tashi mai albarka, Allah Ubangiji ya ƙara sanya mata albarka. Inda bai kaiwa Allah Ubangiji ya kai mashi, inda yake kaiwa Allah ya ƙara taya mashi. To assalamu alaikum.
Insha Allah.
Printing na ƙoƙari.
A cikin gwamnan firintin ingantaccen aiki yake samuwa. Zuwan DG Abba Rufa'i gwamnan firintin na yaɗuwa. Kowa na da ikon ya kawo aiki za su yi mai ƙwarai.
A cikin.